Labari da ɗumi-ɗuminsa yadda za a yi bikin 'yar gidan Sani Danja da Mansura Isa, wacce aka fi sani da suna Imam Sani Danja, a cikin jihar ta Kano. Lokaci ya yi, duk wanda ya shigo bidiyon nan ya kamata a ce ya tsaya ya kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin jin bayanai dalla-dalla da cikakken rahoto a tattare da auren wannan yarinya 'yar gidan Sani Danja da za a yi a jihar Kano. Jarumin masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da suna Sani Danja da kuma jarumar masana'antar Kannywood wacce aka fi sani da suna Mansura Isa za su yi auren babbar 'yarsu wacce suka haifa a tsakaninsu da aure, wacce aka fi sani da suna Imam Sani Danja. Wadda wannan yarinya ce kowa ya riga ya sani, wacce ta fara tashe a shafukan sada zumunta, wadda kuma kowa ya riga ya san gidan jarumi Sani Danja ce. Kuma a yanzu haka Allah Subhanahu wata'ala ya fito mata da miji mai suna Abdulhamid Kano, wanda a yanzu haka za a ɗaura bikin wannan jaruma wacce aka fi sani da suna Imam Sani Danja da kuma angonta. Kamar yadda kuke kallon wannan invitation, shine invitation ɗin bikin wannan yarinya wacce aka fi sani suna Imam Sani Danja, wadda a yanzu haka ana nan za a yi bikin wannan yarinya, wadda kuma bikin nata zai ɗauki hankalin mutane da dama a faɗin Najeriya da kuma duniyar Hausa gabaki ɗaya. Imam Sani Danja kowa ya riga ya san yarinya ce mai ƙananun shekaru, wanda a yanzu haka ludayinta yake kan dawo, wadda kowa ya riga ya san yarinyar nan, an san iyayenta fitattun jarumai ne a cikin masana'antar Kannywood. Sani Danja kuma da Mansura Isa, wanda mutane da dama suke ganin kamar yarinyar ita ma za ta kasance ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, ta shigo harkar fim kamar yadda mahaifinta ke yi da kuma mahaifiyarta. Sai kuma abin ya juye aka ba haka ba, domin kuwa iyayen wannan yarinya sun fahimci cewa aure shine martaba kuma shine daraja na wannan yarinya tasu mai suna Imam. Hakan ne yasa ta samo mijin aure, za ta yi aurenta kuma za ta huta, babu ita babu harka cikin industry ɗin masana'antar Kannywood. Kamar yadda kuka gani dai a yanzu haka dai, wannan shine cikakken rahoto da muka muku akan bikin, inda kuma wannan biki ne ba ƙarami ba wanda zai ɗauki hankalin mutane da dama a duniyar Hausa gabaki ɗaya. Imam Sani Danja yarinya ce mai ƙananan shekaru wanda take da masoya da dama a shafukan sada zumunta, domin kuwa wannan yarinya ce wadda son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk wanda ya ga wannan yarinya za ta burge shi kamar yadda take burge mutane da dama a shafukan sada zumunta. Kuma iyayenta sun tsaya mata tsayin daka akan kula da wannan yarinya mai suna Imam Sani Danja da kuma taimakawa rayuwarta domin ta bi hanya madaidaiciya, kar ta suɓuce ta koma hannu na ɓata gari. Hakan ne ya saka Sani Danja da kuma mahaifiyarta Mansura Isa suka ƙudiri niyyar su aurar da wannan yarinya tasu mai suna Imam Sani Danja a cikin jihar ta Kano domin ta zauna ta raya sunnar manzo fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yanzu haka dai wannan yarinya mai suna Imam Sani Danja ta bi sahun ma'aurata a cikin jihar ta Kano, inda a yanzu haka za a gudanar da shagalin bikin yarinyar a cikin jihar ta Kano, wanda kuma wannan shagalin biki ne wanda ake gayyatar mutane da dama zuwa gurin ɗaurin aure. Kamar yadda kuke kallon wannan IB ya fita na ɗaurin auren wannan yarinya mai suna Imam Sani Danja da kuma mahaifiyarta Mansura Isa. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya, ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, kuma ya ba su zuri'a ɗayyaba, ya sa an mijinta kenan har ƙarshen rayuwarta. Domin kuwa kowa ya aure ba shi da fatan da ya wuce a ce sun zauna har ƙarshen rayuwarsu babu wani saɓani, ba komai tsakaninta da mijinta. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan biki na wannan yarinya mai suna Imam Sani Danja da angonta Abdulhamid Kano. Wannan shine cikakken rahoto da muka muku a tattare da wannan biki na yarinyar nan. Me ra'ayin ku a tattare da wannan rahoto da muka muku? Ya kamata a ce kun turo mana saƙon ku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment. Domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe a wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. Kuma ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baku damar samun cikakkun rahotannin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora.